Mu kam yanzu Kano za mu nufa wajen Mai Tatsine, mu je yadda aka fara karawa tsakanin gardawan malamin da 'yan sanda. Mun riga mun yi bayanin yadda su gardawan suka fara ta da ƙayar baya suna aikata abubuwan da suka so ba tare da shakkar hukuma ba. To ana cikin wannan halin ne fa har Allah ya kai mu ranar 18 ga watan Disamba na bara, lokacin da su 'yan sandan suka ga cewa abin fa yana neman ya wuce gona da iri, don haka suka nufi filin Shahuci domin su yi wa tafkar hanci. Sufurtanda Makifa shine ya jagorancin 'yan sandan da nufin su je su hana su waɗancan gardawa aikata abin da suka ruwaita a zukatansu, wato ƙwace masallacin Juma'a. Farko masu kwantar da tarzoma suka fara isa filin suka sha daga. Da misalin ƙarfe 5 saura kwata na yamma kuma sai ga gardawan sun bullo daga shiyar ƙofar Wambai. 'Yan sandan kwantar da tarzoman da hangensu kuma sai suka fara sakin hayaƙi da nufin wai su tsorata su, amma ina, su kuma gardawan suna ganin haka sai suka yi wacce akan 'yan sandan, suka riƙa ɗurarowa kamar gina, waɗansu suna laɓaɓowa ta bayan jama'a da suka taru suna kallo, waɗansu kuma dama suna laɓe a bayan kyas-kyas da ke wurin. Suka fafarma 'yan sandan nan da kibau da masu da takubba da adduna da bindiga ba ji ba gani, kuma suna aukawa 'yan sandan suna ihu suna kafiri kafiri kafiri. Da 'yan sanda suka ga haka sai kuma suka sake buɗe wuta, suka jefar da bindigogin hayaƙi suka rarimo na sosai, suka fara sakin harsasai. Matsiyatan naka kuwa sai ƙara tuɗaɗowa suke yi, ga dai dalma ana ta ɗirka musu amma bata hana su dimfara inda 'yan sandan suke ba. In ma an kwaɗe ɗaya daga cikinsu ya faɗi matacce, maimakon su razana sai su ƙara ƙaimi, sai dai kawai su janye gawar su sake taruwa a guri guda su auka wa 'yan sandan. Ƙarshe dai suka yi wa 'yan sandan nan fata-fata, suka kashe huɗu daga cikinsu, suka kuma kasara 13, baya ga motoci sama da 11 waɗanda suka ƙona, suka kuma ƙwace bindigogi guda huɗu. To bayan sun ci wannan riba akan 'yan sanda, sai kuma suka koma gidan Mamman Marwa a 'yan awaki. Washe gari wato ranar 19 ga watan na Disamba, ganin cewa gashi sun ciza sun gani ni, sai waɗannan gardawa suka sake ɗaura niyya domin su je su sake karawa da 'yan sanda. Ƙarshe ma dai, kamar yadda Mr. Ferguson kwamishinan 'yan sanda ya faɗa wa ita hukumar, wannan gardawa suka bazu a cikin birni, su ne har Fage, Ƙofar Wambai, Ƙoƙi da sauran wurare. Kafin ƙibta da bismillah sai gashi sun mamaye masallacin Juma'a na waje da caji ofis na Fage, sannan kuma suka shiga aukawa 'yan sandan a inda duk suka game da su. Ƙarshen magana dai sai da 'yan sandan suka kai ga zuwa wajen soja su aro kayan faɗa ranar 21 ga watan Disamba. Sai dai zuwa wannan lokaci tuni har an riga an kakkama waɗansu daga cikin waɗannan gardawa na Tatsine, waɗanda aka kama ɗin da kuma irin mutanen da shi Mai Tatsinan ya sa aka kamo aka tsare a gidansa, su ne suka fara bayyana wa 'yan sandan labarin abin da ke aukuwa a gidan na Mamman Marwa. Wata mace da ke jego ita ta riƙa faɗa wa 'yan sandan yadda aka yi har ta faɗa hannun waɗannan miyagun ranar 15 ga watan na Disamba. Haka dai aka yi ta bayyana zamansa a gidan Tatsine da irin azabar da aka riƙa gallaza musu, su ne kuma suke yin yawancin aikace-aikacen gidan, kamar girki da menene da menene ga sunan dai, har ma dai da abin da ita hukumar ta ce ba a bayyana mata shi ba, duk an sa waɗannan mata sun yi shi ko kuma an yi masu shi a gidan Mai Tatsine, ga kuma wulaƙanci iri-iri da matan nashi suka riƙa yi masu. Akwai ma wata mace wai ita Doris Nwaru, wacce aka yi imanin cewa ‘'ya'yanta guda biyu tagwaye da ke tare da su a lokacin da aka kama ta, duk Mamman Marwa sawaye aka yanka su. Da kuma wata wai ita Maryam Yawale, wacce da ƙarfin tsiya aka kama mijinta aka ja shi zuwa gidan fiɗa, wato gidan Mai Tatsinan, aka yanka shi. Sannan ga matan Nasiru wato Aisha da Hansatu, waɗanda su ma aka ƙwace wa ɗansu da kuma gadinsu aka yanka su. To haka dai Mai Tatsine da jama'a suka dosa kuntatawa mutane abubuwa na takaici, su kashe su, su ƙona gidajensu da dukiyarsu, banda kuma ganima da suke ɗiba daga kantunan jama'a. To ana haka har dai abu ya kai ga soja sai da suka sanya hannu. A nan za mu sanya aya, sai kuma a shiri na gaba in Allah ya kai mu ma ci gaba. Ku huta lafiya.